A yau insha Allahu bidiyon mu zai muku bayani ta yadda namiji zai fahimci macen da yake kawance da ita idan ta kamu da son shi, ko kuwa mace za ta fahimci namijin da take abota da shi idan ya kamu da santa. Ku dai ku kasance da mu daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshen ta domin fahimtar wannan ababe. Mun gode. Masu kallo, barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kasim Buba Lawan. Kamar yadda kuka ji bayani a farkon wannan bidiyo, insha Allahu za muku bayanin yadda kuma za ka fahimta. Misali yanzu a ce namiji ne idan ya kamu da sanki kuna kawance. Alamomi na farko, misali yanzu a ce kuna zama ne ku yi fira, ku yi baran-baran, wani lokacin an san yanayin makaranta, misali a makaranta ne kuke abotan da wurin aiki haka. Za ku zanna ku yi fira da ba tare da baya jin kunyanki ba, zai iya faɗa miki komai da dai sauransu. To da zaran idan so ya fara shiga zuciyar shi, to na farko zai fara jin kunyarki. Wani abun idan zai da idan wani abun yana yin a idonki, to gaskiya idan ya ganki ba zai yi wannan abu. Misali idan shi mafaɗaci ne, idan ya ganki to gaskiya zai saukar da wannan faɗa. Misali kuma a ce yana kiran ki ne, misali kuna shiga aji ƙarfe 9 ne ko ƙarfe 10, irin ya manta. To dama misali idan zai kira ki ma kawai zai kira ki ne don bukatun shi. To za ki ga zai fara kiran ki akai akai, dama na kira ne in gaishe ki da dai sauransu haka. Sannan kuma zai na fara tura miki saƙonni haka, irin saƙonni na soyayya haka, irin na barka da safiya, barka da rana, barka da yammaci, barka da dare da dai makamancin haka. Sannan kuma zai ƙoƙarin yana miki kyaututtuka. Da a baya lokacin da kuke abota idan baya miki kyauta, to yanzu zai shiga miki kyauta sosai. Sannan kuma misali idan ya ganki kin keɓe da wani abokin naki ko wani ɗan uwan naki ko saurayinki haka, zai fara shishshigi, ya fara kishi a kanki, ya fara tambaya waye wannan, me alakan ku da shi da sauransu. To wannan kaɗan daga cikin alamomi da mace za ta fahimci idan namiji ya faɗa santa. Haka shi ɗin ma namijin idan zai fahimci idan mace ta faɗa da sonsa. Kamar yadda muka lissafa wannan alamomin, shi ɗin ma namijin haka zai fahimci wannan alamomin. Kamar yadda muka ce da ku a baya, namiji so yakan fara shigan shi ne wato ainihi ta hanci da kuma ido. Ita kuma mace so na fara shiganta ne ta zuciya da kuma kunne. Me muke nufi a nan? Ita mace tana amfani da daɗaɗɗen kalamai da namiji yake mata, shi yake shiga cikin kunnenta ya zo ya zanna a zuciyarta. Daga nan kenan za ka ga so zai shige ta. Shi kuma namiji a duk lokacin da ya ji kanshi, kanshin da ya rikita shi, to daga nan zai iya faɗawa soyayya da mace. Haka nan kuma idan ya kalla mace da idon shi ya nuna mishi ta burge shi, to daga nan shi ɗin ma zai iya faɗa soyayya da ita. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu a yau. Wanda ba su danna mana subscribing ba, da su taimaka danna mana subscribing. Mun gode.